Akwai kotu na bakwai, akwai kuma kotu na takwas. To wadda yau muka samu hukunci a kai shi kotu na bakwai, wanda ake tuhumarsa da laifuka guda 23. Wannan tuhuma ya shafi abin da ya shafi almundahana da dukiya da kuma zargin mu'amala da kokin wajen azarta kansa da kuma amfani da kannansa wajen ɓoye dukiyoyinsa da kuma mallakan gidaje ta hanyar haramun, wanda da ikon Allah yau kotu ta ba da matsaya ta kori karan kuma ta wanke Abba Kyari a duk zarge-zargen da suka kawo tuhuma gaban kotu. Godiya ya tabbata ga Ubangiji mahalicci kowa mai komai da ya kawo mana ƙarshen wannan dambaruwa na shari'a. Zan iya cewa shari'a ce guda biyu. Akwai kotu na bakwai, akwai kuma kotu na takwas. To wadda yau muka samu hukunci a kai shi kotu na bakwai, wanda ake tuhumarsa da laifuka guda 23, wanda da ikon Allah yau kotu ta ba da matsaya ta kori karan kuma ta wanke Abba Kyari a duk zarge-zargen da suka kawo tuhuma gaban kotu. Na farko abin da yake faruwa shine wannan tuhuma ya shafi abin da ya shafi almundahana da dukiya da kuma zargin mu'amala da kokin wajen azarta kansa da kuma amfani da kannansa wajen ɓoye dukiyoyinsa da kuma mallakan gidaje ta hanyar haramun, wanda duk suka kasa proving case su beyond reasonable doubt, wato tabbatar ko su gamsar da kotu akan cewa ya aikata wannan zargi da suke yi mishi. Wato duk mutumin da ake tuhuma ya zama wajibi akan wanda kai ka kawo tuhuma a kansa aka tabbatar da cewa ya aikata laifin, wanda kuma aka samu akasin haka a wannan kesin. Dalilin da ya sa aka yi watsi da karan kuma aka wanke a duk zarge-zargen da aka yi tare da kannansa. Wato abin da zai baka mamaki a nan shine akwai wani fili a Maiduguri ana kiran shi filin polo, wanda mallakan gwamnatin jihar Borno ne, wanda suka yi amfani da wannan filin suka nuna cewa wannan filin Abba Kyari ne. Kai kana zargin cewa filin Abba Kyari ne, ya kamata ka zo ka gamsar wa kotu akan cewa wannan filin fa filin Abba Kyari, wanda suka kasa gamsarwa. Da wannan kotu ta amfani da shi wajen watsi da irin ƙara da suka kawo gaban kotu. Akwai kuma gida na mahaifinsa wanda gado ne, wanda shi Abba Kyari shi ne babban da. Wanda a cikin gidan ma aka haife sa, sai suka zo suka ce wannan gidan ma Abba Kyari ne, wanda Abba Kyari kuma ya musu ta ce ba gidan shi ba ne. A wannan dalilin ya sa kotu kuma ta yi watsi, tunda sun kasa gamsar da kotu akan cewa wannan gidan Abba Kyari ne. Akwai kuɗaɗe da yawa da suka magana a account ɗin su da har ƙarshen wannan kes sun kasa gamsar da kotu wannan kuɗin na Abba Kyari ne, ko kuma kuɗin ya shigo ne ɓangaren almundahana. Duk wannan abubuwan ya nuna cewa NDLEA kamar ba su san aikin da suke ba, banda bitar kulli, banda babake akan kundin tsarin mulki da kuma hauragiya da kuma amfani da media wajen ɓata sunan mutum da suke kamar jin haushin shi. Ba zargi ba ne, suna jin haushin mutum ko za su zo su kama mutum su ɓata mai suna su mishi mummunan zargi kamar yadda suka yi Abba Kyari. To kaji abin da ya faru kenan.